Bismillahir Rahmanir Rahim. Huriya, kashi na 11.
Hajiya Binta da ke gidanta, bayan ta shafa kan Huriya da ke kwance a jikinta, ta ce, "Tsoho, kamun ka kai ni gida, ina son ka kai ni gidan su Iyami, in duba ta yaranta masu ganta." Kamar wanda aka ce wa shiga ramin wuta haka Abba ya ji. Ko kaɗan bai san abin da zai kusanta shi da Iyami, gashi kuma baya son musantawa Hajiya. "To Hajiya, amma idan na ajiye ki Yasir zai zo ya ɗauke ki, sai ya maida ki gida, su kuma yara ya dawo da su." "To, za mu tafi gidan maƙiyarka ba? Allah ya kyauta." "Haba Hajiya, irin wannan magana bai dace a gaban yaran nan ba. Banda alheri mai iya mu ta min da zan ɗauki ƙiyayya in bita da ita." Hajiya dai bata sake cewa komai ba har Abba ya canza hanya ya ɗauki hanyar gidan su Iyami. A bakin gate ɗin ya faka, ya fito ya buɗe, Hajiya ta fito tare da Huriya, sannan Hamad ya buɗe gidan gaba ya fito. "Ba za ka tsaya ta fito ku gaisa ba?" "A gaishe ta dai Hajiya." Ya amsa yana ƙin haɗa ido da Hajiya Binta. Ta girgiza kai kawai, ta cire ƙafa suka ƙarasa ɗan madaidaicin gate ɗin da tuni Hamad ya buɗe har ya shiga ciki. Yanayin da Hajiya Binta ta tadda Iyamu bai mata daɗi ba, dama kuma ta san za a rina, wai an saci zanin mahaukaciya. Mai ciki ba a raba ta da laulayi, balle kuma ita da take cikin damuwa. Sai dai ganin Hajiya Binta ya saka ta ji kamar an ɗauke mata ciwo. Suka yi ta hira kamar yadda suka saba. "Jiya muke zancen ki da Gogo, na ce ina tuna haihuwar Huriya da irin hidimar da kika yi." Hajiya Binta ta yi murmushi. "Abu kamar jiya, yanzu Huriya ta cika shekara 16 cif." Huriya ta waro ido tana mamakin yadda ta manta birthday ɗinta. "Eh fa Hajiya, amma ai sai October 10 ko? To October ba ya kusa ba? Me ya rage? ‘Yan kwanaki ne kawai. Hajiya, za ki yi wa Abba magana ya min celebration please." Ya mata ce, "Kin san halin abbanki, ba san irin abubuwan nan yake ba. Shi gaba ɗaya rayuwarsa irin ta mutanen da ne. Zan faɗa masa da kaina, maybe zai yi min. Gashi ma ɗazu ya faɗa a falon Hajiya, ya ce ni da Hamad a waje za mu yi karatu." Mamaki ya cika Amma har sai da ta buɗe baki ta kalla Hajiya da ke ta murmushi. "Shi da kansa? Shi da kansa fa. Sai dai ki ta addu'a kuma ki yi musu. Ai maso uwa ya so ‘ya'yanta. Abu dai ne ya zo babu yadda za a yi da shi, sai haƙuri kawai. Amma sakin nan ba ƙaramin mamaki ya bani ba." Amma ta sauke kai ƙasa tana jin wani irin daɗi yana ratsa zuciyarta. Huriya ta tashi ta fice zuwa ɗakin Anti Ruƙayya. Haka take jin ta kamar wata sa'ata, saboda tana wasa da ita sosai kamar yaya da ƙanwa. Wannan yasa Huriya ba ta kallon Ruƙayya a matsayin ƙanwar Amma, sai dai idan babin girmamawa ne. Ba ita ba, ko Hammad wasa yake da ita. Dama kuma Hausawa sun ce ƙaramar uwa maɗaukar zunubi. Amma ta ce, "Haka Allah ya so Hajiya, komai Allah ne yake tsarawa. Allah dai ya ba mu ikon cinye wannan jarabawa." "To amin, ina nan ina ta addu'a. Da yadda Allah iya mu sai kin koma ɗakin ki, domin sakin nan naki har hawan jini yake son tasar min. Allah ya sauke ki lafiya. Da na shiga gidan ma duk sai na ji ya min wani irin daban." "Amin." Amma ta amsa tana jin zafin barin gidan Abba da tai ba tare da laifin komai ba. Goggo ce ta shigo suka shiga hira, kowa yana faɗin abin da ya fahimta game da lamarin. Amma kuma tana faɗin yadda Abba ya canza mata tun ma kamun sakin. Cikar da cikin Hajiya Binta ya a gidan ɗanta bai hana ta cin abinci a gidan Amma ba, saboda tana son Amma, kuma ta san idan bata ci ba, Amman ba za ta ji daɗi ba. Domin abincin Amma take fara ci kamin ta ci na kowa, wani lokacin ma ba ta taɓa cin abincinsu sai dai ta ce ta ƙoshi. Bayan sallar la'asar Yasir ya iso gidan ɗaukar Hajiya Binta, kamar yadda mahaifinsa ya umarce shi. Cikin gidan ya shigo suka gaisa, sannan ya fito tare da su Huriya a daidai lokacin da Ruƙayya ta sallami baƙonta ta nufo ya ƙaramar ƙofar shiga tsakar gidan. "Yasir ya gida?" Ta sake miƙa masa gaisuwa a karo na biyu bayan gaisuwa da suka yi ta farko lokacin da ya shigo. "Mutumin da na gani saurayinki ne?" Ta yi masa wani kallo yadda ya mata tambayar kai tsaye kamar da zolaya kuma kamar gaske. Domin murmushin da ke fuskarsa ya hana ta fahimtar komai. "Ɗan makarantarmu ne." "Ɗan makarantar ku har cikin gida? Lallai yana da matsayi da alama." Murmushi kawai ta yi, ta mai da dubanta gurin Hajiya da Amma da suka rako ta, suna tafiya suna hira. "Allah ya kiyaye hanya. Wuri ya sai kun dawo." Za a shiga a ci gaba da karatun ko? Ko last time da na zo har na fita biki sani ba, tsabar karatun littafin soyayya. To a je a ƙarasa kar a manta page ɗin da ake. Ta girgiza kai har lokacin tana murmushi. "Yasir, ka cika shigar min hanci fa. Haka kake min idan na je gidanku. Ko zama ne sai ka ce min wai ba daidai na zauna ba. To ki fato ni mana idan kin isa."
A nan ma murmushi ta sake ta shige ciki. Shi ma bi ta da kallo yana murmushi. Huriya da Hamad kanta na suka kai cikin mota. Inda sabo sun saba da ganin tsokanar yayan nasu akan kanwan mamansu. Ba sabon abu ba ne a gurinsu. Amma ta saba gani, balle kuma su. Amma da kanta ta buɗe Hajiya mota ta rufe, sannan ta juya ta koma ciki. Yasir ya shiga ya fara jan mota. Yasir, na ce ko a fara sabunta kayan ɗaki na ne, na kusan samun kishiya. Huriya ta yi dariya, Hamad kuma ya murmushi tare da cewa, Hajiya, yanzu kuma kin fasa aure na? Eh, ga babba, me zan yi da yaro? Yasir ya ishe ni, gashi har yana neman min kishiya? Ko da yake, Kaltuma ba za ta yarda a ɗauki wannan ba, sai dai wata. Ke tsohuwa, wa ya faɗa miki har yanzu ana irin zamanin ku da ake yi wa mutane auren dole? Ni zan zaɓo wadda nake so na yi aure na. To Allah ya nuna mana kuma ya ba da ta gari. Amin. Ya amsa yana ci gaba da jan mota. Sai da ya fara isa gidan Hajiya ya sauke ta, sannan ya juyo ya kamo hanyar gidansu. A haraba Hajiya Kaltuma ya faka motarsa, ya buɗe ya fito, Hamad ma ya fito tare da Huriya. Gaba ɗayansu suka nufi hanyar falon Hajiya Kaltume. Huriya, me ya sami gilashin ki? Yasir ya tambaya, don tun san da ya je ɗaukar sai ya lura da fashewar gilashin nata. Ta kai hannu ta taɓa gilashin. Faɗuwa ne. Karaf Hamad ya cafe. Ƙarya take. Wani baƙon momi ne ya mare ta. Ni kuma na fasa masa tayan mota gaba ɗaya. Daga Huriya har Yasir tsayawa suka yi suna kallonsa da mamakin furucinsa. Ta yaya? Wuƙa na saka, wuƙar da momi ta yanka ƙashi, ne ta caka ina yankawa har sai da na fashe duka tayin. Magana yake yana nuna yadda yana cije baki alamar ƙeta. Da mamaki Yasir ya yi dariya, ya buga kan Hamad. Ba ka da kyau yaron nan. Huriya ta yi murmushi, a karo na biyu ta sake jan Hamad ya burge ta a yau. Bayan da ya faɗi cewar zai zama likita saboda ya mata aikin ido, yanzu kuma ya fasa tayin wani saboda ya mare ta. Ita dai ta san bata jituwa da Hamad, suna yawan yin faɗa da samun saɓani, amma kuma yana nuna damuwarsa da kula a duk wani abu da ya shafe ta. Idan wani ya taɓa ta, yana jin zafi fiye da yadda shi idan aka masa yake ji. Yasir ya shiga tambayarsa mai taiwa baƙon da ya mata marin da har ya sa gilas ɗin ta fashewa. By mistake ne na fito. Shi kansa bai ji daɗin ƙaramin dalilin da bai taka kara ya karya ba, ya sa baƙon maranta, mari kuma mai zafi. Mutane ba su da haƙuri kuma ba su da uzuri. Ya rufe baki yayin da yake tura ƙofar falon ya shiga. To wallahi ba zan ɗauka ba. Wannan wulaƙancin da rainin wayan da Nafisa take min yayi yawa. Me ya faru? Yasir ya tambaya, dan shi kaɗai ne bai san waina da ake toya ba. A take ta amayar masa cikinta, tana wani cika, domin ba ƙaramin cin mutunci ne a gare ta ba, momi ta zarge ta da haka. Duk wani irin rashin zaman lafiyar da suke. Yasir ya kalli Hamad, Huriya ma ta kalli Hamad, Hamad ya kalle ta, kowa ya shiru. Shi dai Hamad ba zai yi laifi ya ce yayi ba, kuma idan an gano shi hakan ba zai dame shi ba. Huriya kuma ba za ta tona ɗan uwanta asiri ba, balle kuma Yasir da ko da yaushe yake kashe wutar fitina. To Hajiya ki yi haƙuri, don Allah ku daina wannan faɗan. Ba na jin daɗin haka, Afa ma ba daɗi yake ji ba. Kuma dai ku ba yara ba, bai kamata a ce kuna biyo zuciya ba. Hajiya ta daki cinyarta. Wallahi ba zan haƙura ba, sai ta ɗanɗana kuɗarta. Kuma wallahi na fi ƙarfinta, bokanta ya yi ƙarya wallahi. Iyamu ma ta kara da ni ta bar ni, balle ita bukkar banza. Mai ƙarya arziki, sai ka ce akan ta farau arziki. Duk ta bi ta cika mutane gida da baƙin kuri da iya yi, ita ‘yar mai kuɗi. Mun ji ƙaruna ma, tunda duk arzikin ubanta bai kai ƙaruna ba. Ni kuwa sai na zame mata fir'auna a cikin gidan nan. Subhanallahi, Hajiya dan Allah ki daina irin wannan magana. Haba. Yasir ya faɗi cike da damuwa, dan baya jin daɗin yadda matan uban nasa suke samun saɓani a gidan. Babu ruwanka, babu ruwanka. Idan ba za ka iya taya ni ba, to kar ka sake ka shiga tsakanina da kowa. Ɗan iya. Ke kuma ‘yar gadon munafurci, ɓace min da gani. Ta ƙarasa tana watsa Huriya da ke tsaye tare da Hamad harara. Babu ɓata lokaci Huriya ta juya ta fice daga falon. Hamad kuma ya tsaya a gurin kamar ba zai tafi ba. Irin yadda yara masu fama da rashin kunya suke yi. Sannan ya wuce yana wani ƙunƙuni. Saboda sa sunan uwarsa a faɗan da Hajiya Kaltuma ta yi, kuma ta kira Huriya da ‘yar gadon munafurci. Da kallo ya bi Huriya da Hamad har suka fice, sannan ya kalli Hajiya Kaltuma ya ɗauke kai ya nufi sama. Yana shiga ɗakinsa abin da ya fara yi shine duba gurin da ya aje gilasan Huriya, amma bai ga ko ɗaya ba. Ana ya fara tunanin ko ya canza musu gurin ajiya ya manta. Haka ya bi komai na ɗakin ya duba amma babu gilashin, babu alamarsu. Ya sauka ƙasa ya samu mahaifiyarsa a gurin da ya bar ta zaune. Sai Daidai wannan karan waya take amsawa. Gefenta ya zauna a hannun kujera har sai da ta gama wayar, sannan ya tambaye ta ko ta ɗauka.
Me zan yi da gilasai kuma? Komai dai ni? Ubanka ya ɗora min laifi, matan ubanka su addabe ni. Kai kuma yanzu ka zarge ni da sata gilashin Huriya, saboda ga Kaltuma maƙiyarta ko?
Magana Hajiya ba ta yi masa daɗi ba, kuma ya san duk wani kalami da zai ɗora bayan nata a yanzu ba fahimtar da ita zai ba. Don haka ya tashi ba tare da ya ce komai ba, ya nufi ɗakin ‘yan uwa ɗaya bayan ɗaya, ya bi yana tambayar su, kowace ta ce masa bata ɗauka ba. Kaira hada haɗa da rantsuwa saboda ta fi kowa rashin tsoron Allah.
To ko Huriya ta zo ta ɗauka ne ko Hamad, ban sani ba.
Ya tambayi kansa, sai dai ya san ba su taɓa masa haka ba. Idan tana buƙatar abu za ta yi masa magana, kuma idan ma ta ɗauka za ta faɗa masa. Fitowa ya daga ɓangaren su, ya nufi ɓangaren Momi. Kamar an ce masa juya ka gani, yana juya ya kalli ɓangaren Abba, sai ya hango Huriya tsaye tare da Abbanta. Ta riƙe hannunsa tana taɓa ta rai, da alama magiya take masa akan wani abu. Fasa nufa ɓangaren Momin ya, sai ya nufi ɓangaren mahaifinsa, don tambayar ta ko ta ɗauki gilashin bai sani ba.
Abba, don Allah daga wannan ba za ka sake yi ba.
Ta faɗa cike da shagwaɓa tana ƙara riƙe hannunsa. Haramun ne, ba kyau Huriya, ni ba na sha'awar irin waɗannan abubuwan. Abba ya faɗi yana kallon Yasir da ya iso gurin fuska a sake.
Me take so, Abba?
Birthday, kuma ka san babu kyau, ba al'adar mu Hausawa ba ce, wannan ɗabi'un Turawa ne.
Oh, Abba, yanzu ai kai ya waye. Ba wani abu ba ne, kawai dai ana samun saɓanin fahimta ne ga mutane. Kuma yanzu zamani ya canza ba kamar lokacin baya ba. Ko zamani ya canza, ni ban canza ba Yasir. Abin da duk ba tarbiyya ba na sha'awarsa. Abba, so ɗaya za mu yi fa, daga wannan ba za a sake ba. Abba please, ƙawayena duka ana musu sai ni.
Tana magana tana son yin kuka, Abba ya murmushi. Shikenan, naji, za a dafa shinkafa a fara yin sadaka. Ta buga kafa ɗaya a ƙasa tana kukan da babu hawaye. Yasir kuma ya dariya. Ba kasafai Huriya take zuwa masa da buƙata ba. Wasan duk wata buƙata da take gabatar masa da ita, ƙididdigaggiya ce. Hakan yasa idan ta zo masa sai ya biya mata, ko don tausayinta da yake na larurar da ke tare da ita. Balle kuma yanzu da tausayinta ya ninku a zuciyarsa saboda rashin amma a gida. Sai yake ganin yaransa kamar wasu marayu da uwarsu ta mutu ta basu. Naji, amma daga wannan ba za a sake ba. Ta amsa da sauri tana tsalle.
Na yadda Abba, na yadda. Allah ya saka da alkhairi. Abba, Allah ya biya maka bukatunka na alkhairi, ya raba ka da Hajiya lafiya, ya ƙara maka buɗe a kasuwancinka, ya kyautata ƙarshenka.
Da masa kwatankwacin addu'a da amma take masa idan ya mata wani abin ta ji daɗi. Abba ya shafa kansa yana jin zuciyarsa da tausayin da bai san na menene ba. Yasir ma murmushi yana taya ta murna yadda Abba nasa ya amince da wuri.
Bari mu fara neman gift ɗin da za mu ba mai birthday.
Har da kyauta ake bada? Abba ya tambaya, sai Yasir ya amsa.
Eh Abba, idan mutum ya birthday ana bashi kyauta sosai ma, kowa da kala abin da yake bashi. Oh, to saboda ki ci kuɗin mu kike son a yi miki birthday ɗin kenan?
Cewar Abba yana kallanta da zolaya. Sai ta yi dariya kamar ba ita ba tana rufe ido.
Abba, kai ban da kai, an yafe maka.
Shi ma dariya ya yi bita da kallo, domin tuni ta nufi ɓangaren Momi don labarta wa Hamad cewa Abba ya yarda zai mata birthday. Kamun ta isa gurin hawaye ya cika idanta, don ta saba idan aka mata albishir, Amma take fara faɗawa. Sai dai a yau babu Amma a gidan, kuma ta san babu wanda zai taya ta farin ciki da murna sai ɗan uwanta. Tana shiga falon sai ta ja ta tsaya, tana kallon Musib da ya haɗa hannayen Hamad waje ɗaya ya riƙe yana zabga mai mari.
Ba za ka yi magana ba? Waye ya je faɗa Abba ƙarya da gaskiya ya zo yana mata faɗa tsakanin kai da Huriya?
Ni ce, ta amsa kai tsaye, don ba za ta jura ganin ana dukan ɗan uwanta ba da ya ƙi yin magana, kuma ya ƙi ya kuka. Sai dai idanunsa sun kaɗa sun yi ja sosai, sai wani cika yake yana batsewa, alamar zuciya ta gama kawo masa.
Oke, zo nan baƙar munafuka. Wato daga dawar kwa za ku fara haɗa Momi faɗa da Abba ko?
Bata zo ba kamar yadda ya buƙata, sai dai kuma bata matsa daga inda take tsaye ba. Sai hawayen da ta shigo da su da suka fara sauko mata. Hamad ya juya ya kalle ta har lokacin bai ce komai ba. Dama tun shigowarsa falon, Musib ya riƙe shi. Wasu ya faɗa masa wa ya faɗa Abba gulma, har ya shigo yana mata faɗa ta yi kuka. Hamad da kafiya ya ƙi magana. Hakan ya sa Musib dukansa. Musib ya saki hannun Hamad ya nufi gurin da Huriya take tsaye, ya fara kai mata duka. Sai ta ɓoye fuskarta ta fara kuka. Yadda Hamad ya nufo gurin da suke tsaye, sai ka ɗauka zai yi damba da yayansa Musib ne.
Amma ficewa ya daga falon, Musib na ƙoƙarin riƙo shi ya fusge ya fice da gudu. Bai zame ko ina ba sai gurin da gadin ɗin gidan yake. Ya samo manya-manyan duwatsu ya ɗauko har guda uku. Ya fito ya nufi gurin da motar Momi take a fake, ya fara jifan gilashin. Ya koma ɗaya ɓangaren ya sake jefawa. Kamin ya na uku, Abba da Yasir da suke tsaye a gurin da Huriya ta ba su, suka iso gurin da sauri, don sun lura da lokacin da ya ɗauko duwatsun. Sun san ba za a yi mai kyau ba. Yasir ya saurin riƙe Hamad.
Kai, me haka?
Sai a lokacin Hamad ya fashe da kuka yana mai da magana.
Ya Musib ya yi min mari huɗu, kuma gashi can yana dukan Huriya. Wai ya ce mun yi munafunci mun haɗa Momi da Abba faɗa.
Abba da ransa ya ɓaci saboda abin da Hamad ya aikata. A take abin da ya faɗa ya gusa da ɓacin ran abin da Hamad ɗin ya yi. Ya nufi falon fuska a haɗe. Yasir da ke riƙe da Hamad har lokacin yana zullo sai ya sake kwaso wasu duwatsun ya fasa motar, ya bi bayan Abba. Da ƙarfi Abba ya tura ƙofar falon ya shiga. Sai ya samu Huriya duƙe kusa da ƙofa ta rufe fuskarta tana kuka mara sauti.
Musib!
Abba ya aika masa da wani irin kira da ƙarfin murya mai razanarwa. Musib da ke ɓoye a kicin ya fito bakin ƙofar kicin ɗin yana amsa kiran muryarsa na rawa. Abba ya taka ya ƙarasa har inda yake, ya ɗauke shi da mari. Daidai lokacin kuma Momi ta sako tare da Namra.
Akwai wanda na taɓa duka a cikin ku? Akan wani dalili zaka dake su? Kai dai kamata ka ga wasu na musguna musu ka shiga musu? Kai zaka saka hannu da kanka ka doke su? Kar ka sake, ina gargaɗinka, ba su Huriya da Hamad kaɗai ba, duka ‘'ya'yana kar ka sake ka saka hannu a kansu, kar ka sake ka dake su.
Abba ya juya ya kalli Momi da ke tsaye kamar hoto tsabar mamaki.
Ya ce, na rantse da Allah idan wani ya sake dokar min ‘'ya'ya, sai na yi masa abin da zai yi baƙin cikin da na kasance ubansa. Ban doka ba, ba zan yarda wani ya dokar min ba.
Saboda ‘'ya'yan iyamu ne? Momi ta tambaya tana jin wani tuƙuƙi a zuciyarta. Shi kuma ya amsa mata, ba don suna ‘'ya'yan iyamu kaɗai ba, sai don baya ɗaukar zaluncin kowa. Amma saboda ta jawo shi, sai ya amsa mata da haka.
Eh, saboda suna ‘'ya'yan iyami.
Yana faɗar hakan ya juya fice daga falon. Kuma har lokacin Yasir yana riƙe da Hamad da ke ta jan numfashi da ƙarfi saboda zuciya. Ya rufa masa baya tare da Hamad ɗin. Huriya kuma da tuni kuka ya mata bankwana, ya tafi ya bar ta tsaye tana kallon drama da ake yi. Ta bi Abba da kallo, kamin ta juya ta kalli Momi.
Ba shakka, haka ne. Dama an ce maza ke buɗe wata ƙofa wani lokacin. Yau na gani, kuma ya buɗe muku ƙofa. Za ku wahala a gidan nan. Musib, yi haƙuri.
Ta juya ta fara hawa sama, dama bata sako gaba ɗaya ba. Musib ya watsa Huriya wani mugun kallo, ya ɗauke ido, ya bi bayan mahaifiyarsa. Zama Huriya ta yi a gurin ta rabka uban tagumi, gaba ɗaya ƙwaƙwalwarta ta rikice, ji take kamar ba za ta iya ɗauka ba. Bayan wata 3. Tun daga lokacin, sai Huriya da Hamad suka samu salama ta duka, Hamad kuma ya samu ta magana. Ba a dukansa, ba a faɗa masa magana mara daɗi, saboda ana tsoron ya faɗa a Abba. Musib da Miwan ma sai duk suka shafa musu lafiya. Sai dai tsanar da Hajiya Kaltuma take mata sai ta ƙaru, har ta kai a gaban Huriya Hajiya Kaltuma take zagin Iyami, sai dai ba za ta yi a gaban Hamad ba. Huriya tana jin zafin abin sosai, sai dai bata taɓa faɗa a kowa ba, sai dai ta bar abin a zuciyarta. Huriya na tsaye ita da Hamad suna wanke motar Yasir. Hajiya Kaltuma ta fito riƙe da jakarta. Yasir ɗin yana bayan ta riƙe da makullin mota. A gaishe ku, amma idan Abba ya gani, kar ku ce ni na sa ku, ku ce ku ka sa kanku. Dan kar ya fara faɗa ya ce ban kai wankin mota ba na sa ku yi. Hamad ya faɗa masa ai za mu wanke maka mota kafin ma mu fara. Shi ne ya ce mu je mu yi, Allah ya mana albarka. Huriya ta amsa tana watsa motar ruwa, domin wankin mota yana daga cikin abin da yake matuƙar burge ta. Kuma ta taɓa yi sau ɗaya a motar affanta, don a lokacin da Amma take gidan. Hajiya Kaltuma ta kalle su irin kallon na rasa ya zan yi da ku. Ta ɗauke kai ta nufi mota. Tana nufar mota gabanta na ƙara tsananta faɗuwa har sai da ta ja ta tsaya. Yasir, anya ba za mu fasa tafiyar nan ba? Gabana sai faɗuwa yake wallahi. Tsoro nake yi. Gani nake kamar wani abin ne zai sake faruwa. Yasir ya ce babu abin da zai faru Hajiya. Don Allah ki kwantar da hankalinki. Ki yi imani da Allah. Kuma kin ga tunda abin nan ya faru, baki sake fita ba. Yau kusan wata 3 kenan. Dole ki ji haka. Ta girgiza kai dan bata gamsu da kalaman Yasir ba. Ko dai mu haƙura ne har wani lokacin. Hajiya idan baki kawar da komai a ranki ba, babu ranar da zaki sake fita. Rasuwa nawa aka yi biki je ba. Ga haihuwa an yi ba ɗaya ba ba biyu ba, amma biki fita ba. Hajiya Fatima tare abin nan ya same ku, amma zuwan ta biyar gidan nan.
Don Allah ki daina tsoro, babu abin da zai faru da yadda Allah. To, Allah ya sa. Ta amsa tare da buɗe mota ta shiga ba da ranta ya so ba, sai dan fitar ta zame mata dole. Saboda Hajiya Fati ta kira ta tana kuka, balle kuma da ya kasance gidanta na farko da za ta fara zuwa tun bayan da aka yi kidnapping ɗinsu. Sai take ganin kamar hakan zai sake faruwa ne.
Ga dukkan alamu dai tsuguna ba ta ƙare su Hajiya Kaltuma ba. Me ya samu Hajiya Fati? Kukan me take? To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.